Sannan malaman nan na ƙasar Andalus, can Spain kenan, suka ba da fatawa da a kashe wani malami da ake ce masa Ibn Hatimin, kuma almutafaqihu, babban masanin fiqihu ne. A wani fiqihu ka sani baka san darajar manzo Allah ba? Sai suka ba da fatawa akan me? Akan a kashe shi.
وصلبه.
In an kashe shi ma a tsire shi.
بما شهد عليه به من استخفافه بحق النبي صلى الله عليه وسلم.
Saboda abin da aka shaida da shi idan yana koyar da karatu, kalmominsa akan annabi ba su da kyau, baya faɗa kalma mai kyau akan shugaba. Gashi ko malami ne wai. Yasa karatu da kake jinsa suna ya tara malam. Mujarradin sanin fannoni shi Allah ya damu da shi? Eh, ina, ba shi Allah ya damu da shi ba. Ya ƙarfin taƙawarka ike, ya ƙarfin yadda kake ganin jalalan manzan Allah, to iya matsayinka kenan barai. Amma dan ka san wato kasaratun ruwaya, yawan ruwayoyi, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to abin da ake buƙata wannan abin ya cuɗanya da ƙarfin taƙawa da imani. Idan ba haka ba, da kai da wanda ya ɗauko kwandon shara a kansa ba ku da bambanci. Ƙwarai. Da shi ilimi yana kira ne zuwa ga tsoron Allah, yana kira ne zuwa ganin girman annabi, ina kiran ka zuwa ka zo ka san matsayin manzan Allah. Allah fa kiran mutane ike yi, hatta waɗansu ayoyinsa na halitta kiran mutane ke, ku zo ku ga gwanin tata a cikin halitta kaza da kaza da kaza da kaza. Ba kuma su ake yabo ba, ga a so a ga girman Allah a cikin waɗannan abubuwan. Duniyar da ya ajiye Sayyidina Rasulullahi, ita kuma duniya ce da ike so sai idan ya buga masu tamma daga fadarsa sannan zai yadda ka shiga nan gurin. Wallahi in bai yadda ba, ba za ka shiga ba. Sai ai ta maganganu yadda ka san ana zuba ruwa a bayan kwalaba, haka abin zai dinga wucewa. Kaji dai wannan fa malami ne fa, amma malaman garin suka yanke hukunci suka ce a kashe wannan mutumin, ba shi da amfani.
وتسميته إياه أثناء.